Allah ka ɗaya mai shi albarka. Allah ka tsine musu albarka. Allah ka la'ance su. Allah ka tabbata su. Allah ka wargaza su. Wallahi mu da 'yan Shi'a mun yi hannu riga. Ina fata kun fahimta. Wallahi ba za mu wa 'yan Shi'a mujamala ba. Shi yasa wai saboda Muhammadu Buhari ya mutu, wai sun zo suna jin daɗi, wai suna jin daɗi. To ku ku mutu, kan ku mutu, ko ba haka ba? Yadda Buhari ya mutu, wallahi sai ku mutu, tunda duniya ba gadon uwar kuta ba, ba gadon uban kuta ba. Inda Buhari ya ce, wallahi sai kun je. Kuma shi mun ga hanyar da Buhari ya je, ku sai mun ku wace hanya za ku je? Wallahi za ku mutu cikin ƙasƙanci da bala'i da musifa. Don tun nan duniya wala ƙasƙanci ya tabbata ga 'yan Shi'a. Kai ɗan Shi'a da gani ne ka san ɗabi'in albarka ne. Ga baƙar injiya, ga baƙin gashi, ga baƙar riga, ga baƙar hula, ga baƙin wando, ga baƙar zuciya, kuma ga duhun bala'in da za su haɗu shi cikin kabari. Allah ka azo musu bala'i da musifa da azaba. Allah kai musu ruwan bala'i. Allah kai musu ruwan azaba. Allah ka ƙara haɗa su da ayatul lahi burutai. Allah ka sa ya burkuta su, ya bibbige su, ya sauka musu da bala'i da musifa da azaba. Kai dan Shi'a, kai da dubi muka san babu jin tsoron ka. Waye kai? Wallahi kwacce mu da kulle sai mu ce mace caccas. Da fatan jama'a kun fahimta. Allah ka tabbatar da mu ga abin da daidai. Don haka.